Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 29 cikin watan Oktoba, shekarar 2022. Babu ƙauna ba tare da horo ba, babu ƙauna ba tare da horo ba. Inda aka ba mu karatu na daga Karin Magana Sura 3 aya 11 zuwa 12. Karin Magana Sura 3 aya 11 zuwa 12. Ɗana, kada ka raina horon Ubangiji, kada kuma ka gaji da gyaransa, gama wanda Ubangiji yake ƙauna yakan yi musu horo, kamar uba da ɗan da yake gamsuwa da shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar da cewa na daga Karin Magana Sura 13 aya 24. Karin Magana Sura 13 aya 24. Wanda ya keɓe sandansa ya ki ɗansa, amma wanda ya kaunaci ɗansa yakan yi masa horo sosai. Karin Magana Sura 13 aya 24. Karin Magana Sura 13 aya 24. Wanda ya keɓe sandansa ya ki ɗansa, amma wanda ya kaunaci ɗansa yakan yi masa horo sosai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Babu ƙauna ba tare da horo ba, babu ƙauna ba tare da horo ba. Kaunataccen Ubangiji, idan ana son Allah ya kaunace ku, to lalle dole ne zai hore ku. Allah yana nuna kaunansa ta wurin horon ‘ya'yansa domin su zama masu tarbiyya. Da yake yana son ku, haka zai kara muku horo domin ya tarbiyar da ku. Allah yana kaunan ‘ya'ya masu ba da ‘ya'ya, wato ‘ya'ya masu yin abin a zo a gani, masu kuma ceton rayuka. Musamman don haka ya ce duk bishiyar da bata ba da ‘ya'ya ba zai aske ta. Musamman don haka ya ce duk bishiyar da ta ba da ‘ya'ya zai aske ta. Wato idan bishiya tana ba da ‘ya'ya, akwai abin da a turanci ana kira pruning. Pruning shine ana yanke shi domin itacen ya sake tofuwa, ya sake ya girma, ya yaɗu, ya ba da ‘ya'ya sosai. Da haka Ubangiji ya ce mana idan muna ba da ‘ya'ya, to lalle ne Ubangiji zai tabbatar ya aske mu domin mu daɗa yaɗuwa, mu sake yin ‘ya'ya. Idan muka dubi Yahaya Sura 15 aya 2, Yahaya Sura 15 aya 2 ya ce, kowane reshin da yake cikina wanda bayya ba da ‘ya'ya, yakan sare shi ne, amma kowane reshi da yake ba da ‘ya'ya yakan tsarkake shi, wato yakan aske domin ta kara tofuwa, domin ya ba da ‘ya'ya da yawa. Kaunataccen Ubangiji, manufar aski da horo, wato aske itace wanda mun ce shine pruning, da kuma horo wanda shine discipline, shine yasa ku kara yawan ‘ya'yan itace kuma ku zama mafi girma a cikin ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, idan Allah ya hore ku a duk lokacin da kuka yi zunubi, to ku yi farin ciki, domin yana nufin cewa ku na musamman ne a gare shi, kuma ba zai bar ku ku hallaka ba. Amma idan kuna yin zunubi kuma Allah ya yi shiru game da zunubinku, to ku gudu zuwa gare shi, ku yi kuka domin neman jinkai, domin yana iya nufin ya bar ku ku hallaka kenan. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga haka, amin. Wannan yakan faru ne lokacin da ya gargaɗi mutum so da yawa amma mutumin bai saurare shi ba. Mun ga misalin wannan a cikin Hosaya Sura 4 aya 17. Hosaya Sura 4 aya 17 wanda ya ce, Ifraimu ya haɗa kai da gumaka, a bar shi, wato a ƙyale shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Har yanzu idan muka dubi Roma Sura 1 aya 28, Roma Sura 1 aya 28 ya ce, kuma ko da yake ba su son su riƙe Allah cikin iliminsu, wato saninsu, sai Allah ya bashe su ga rashin hankali, su aikata abubuwan da ba su dace ba. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya ki Ya yi na'am da Ubangiji, ya rungume shi, ya riƙe shi, ya bi hanyoyinsa. To Ubangiji Allah yana iya ƙyale waɗannan mutane su shiga miyagun hali, su yi duk wani miyagun abu da bai dace ba, sai a ga sun faɗa ciki ana yin shi. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga haka cikin sunan Yesu, amin. Idan kun yi sata amma ba a kama ku ba, kuna fasikanci amma duk da haka komi na tafiya daidai yadda aka saba, to ku gudu zuwa ga Allah domin neman jinkai, domin ya bar ku a hannun Shaiɗan kenan. Kaunataccen Ubangiji, idan ana zunubi an ga kuma babu wata hukuncin Allah da take biyo baya ko wani horo da zai sa a tsorata domin a daina, to a mai da hankali, mai yiwuwa Allah ya riga ya bar wannan hannun Iblis gabaki ɗaya kenan. Kada ku ci gaba da zunubanku domin kun ga babu wani sakamako ko azaba da ya same ku duk da lokacin da kuka yi zunubi. Ku yi kira zuwa gare shi domin ku nemi rahama, wato a nemi jinkai ga Ubangiji. A gaya masa, a kuma yi nadama. Nadama wato shine mutum ya tuba ya ce da na sani, a turanci ana ce regrets. A yi nadama kuma a shirya a yashe wannan zunubi. Ya ga abin da ake yi, wato shi Allah yana ganin abin da ake yi, da kuma cewa yana yin kamar bai gani ba, ya kamata wannan ya sa a tsorota a kuma zo gabansa a durkusa a kan gwiwowinku, domin ana roƙon jinkai idan ba a so a hallaka ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta inda mun san muna da kasa, muna da zunubi, mu zo gaban Ubangiji domin neman gafara da kuma kiyayewa. Inda kuma Allah na taimako mu ci gaba da godiya gare shi, muna roƙonsa ya bi da mu domin kada mu yi tuntuɓe, in ma mun faɗi kuma mu tashi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Babban bayani, an ja hankalinmu an ce idan an yi zunubi kuma Allah ya yi shiru, an riga an rasa matsayinku na matsayin ‘ya'yansa kaunatattu kenan. A yi kira zuwa gare shi domin rahama ko kuma jinkai. Maimaitawan babban bayani, idan an yi zunubi kuma Allah ya yi shiru, to an riga an rasa matsayinku na matsayin ‘ya'yansa kaunatattu. A yi kira zuwa gare shi domin rahama. Wato kaunataccen Ubangiji, babban bayani na cewa duk inda mutum ya ga ya yi zunubi kuma Allah bai damu da shi ba, to domin Allah ya riga ya saki irin wannan ne zuwa ga hannun Iblis, kuma ya cire su daga matsayin ‘ya'yansa kaunatattu. Don haka idan ana cikin irin wannan hali, a koma gurin Ubangiji a yi kira gare shi domin a samu rahama ko jinkai. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka inda akwai kasawa, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 7 zuwa 8. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka 7 zuwa 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Ba wanda